Yan uwa, kila waɗannan bayan Allah ba su san wane ne shugaba Bala Lau ba. Wai duk wannan abin da kuke yi, wannan maganar da nake faɗi ni Abdul Basir, wannan magana a abin da na sani ne, ina yin ta da yawun duk ɗan izala, ɗan izala, cewa a shugabanninmu na jihohin nan 36 da Abuja da muke da su, har yanzu babu wani daga cikin shugabannin izala da ke tattare da ku akan wannan, kuma mun yi Allah wadai da ku. Ba wai wannan ba, a ƙalƙashin shugaba Bala Lau muna da masallatan juma'a, muna da masallatan juma'a guda 9,233. Dukka waɗannan masallatan juma'an gaba ɗayansu, da su da na'ibansu da ladanansu da mamunsu, babu wanda ke tattare da ku a cikin wannan abin, kuma babu mai buƙata ku gaya mashi wannan. Ƙarya nike? Babu wani wanda ke tattare da ku, kuma kowa ya yi Allah wadarai da ku. Mun yi Allah wadarai da ku. Muna da ainihin wato masallatai na ainihin wato kamsu salawat, masallaci 5,317. Dukka waɗannan limaman babu wani mutum ɗaya, babu wani limami ɗaya wanda ke tattare da ku a wannan tafiya, babu wani wanda ke goyon bayan ku. Dukka sun yi Allah wadai da ku, kuma suna addu'a Allah ya tarwatsa wannan tafiya taku, kuma ba ma goyon bayan wannan abin da kuke. Abu na gaba, muna da makarantu mallakar izala, makarantu mallakar izala, makarantu na izala, ba wai waɗanda suke makarantu na ahli sunna ba, a'a, wannan na izala ne. Muna da makaranta 3,884. Dukka waɗannan makarantun, da maza da ke karatu da mata da ƙananan yara da kowa, duka mun yi Allah wadai da ku da wannan abin da kuke yi, kuna jingina shi zuwa ga shugabanninmu, zuwa ga ƙungiyarmu. Kai, kuna son ku jingina wa musulunci, ku zubi da mutuncin malamai, suna Allah wadarai da ku. Ba wai wannan ba, idan gaskiya ne aiki kuke yi wa ƙasa, in gaskiya ne kuna yi wa ƙasa aiki, kafin wannan bari in rufe da wani abu guda ɗaya. A wannan Ramadan din, ka san ha abin da yake cewa ɗan Bello, wai waɗannan su ne malamanku waɗanda suke muku tafsiri. Eh, gaskiya ne. Kaga gabar shi da jin zahin shi, karantawai karantawai, wannan mu'amalar da ake yi. To a ƙarƙashin shugaba Bala Lau sai da muka yi posting na malamai masu tafsiri, malamai masu tafsiri, malami 1,800, 'yan manta, 'yan kan na manta, malami nawa? 1,800 cikin Najeriya da waje da alarammominsu gaba ɗayansu, babu wani malami ɗaya da ke tattare da ku da irin wannan fikirar da wannan tunanin naku. Kowa Allah wadarai yake yi dawa da ku. In gaskiya ne, mu ji ku kuna yada tafsiranmu. In gaskiya ne, mu ji ku kuna tarayya da mu wajen tallafawa marayu da irin abubuwa da ake yi na alkhairi. Saboda akwai tarin malamai da yawa, zan so kuma in dai hakan ne a ce kowa sai ya ce wani abu, don kowa yana da me, yana da abin da zai ci. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya tara mu cikin alkhairi na abubuwan da muka faɗi daidai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu. Allah maɗaukakin sarki ka ainihin wato tsare mana da'awanmu. Allah ka tsare mana malamanmu na sunna. Allah ka tsare mana addininmu. Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah maɗaukakin sarki, maƙiyan wannan da'awa, Allah maɗaukakin sarki, na bayyane da na sarari, Allah maɗaukakin sarki kai mana maganinsu, ka ci gaba da bamu nasara. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala ahlihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.